Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Wuƙa a Maƙoshi kashi na shida na marubuciya Hadiza Gidan Iko. Ni kuma mai gabatar muku wato Autar Arewa nake muku barka da wannan lokaci. Kada dai a manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Hajar na ganin ya shige, ita ma ta haɗa kayan abincin nashi ta nufi sashensa. Abin ya bashi mamaki ganin Hajar da kayan abinci. Alhalin ga Jawahir ta soma buɗe kayan abincin ta fara zuba, shi kam ya kame ya kasa magana. Jawahir ta sanyo kai ganin Hajar na zuba abinci a faranti bai sa ta yi wani yunƙuri ba. Ta zauna kusa da shi suka sa shi a tsakiya. Hajar ta gama zuba abinci ta ce bismillah. Ya yi wuri-wuri da ido, ya yi ƙarfin halin cewa Hajar bar abincin nan, kin san yau ba girkin ki ba ne, ina cewa yau kika fita daga ɗakin naki. Ta ce ban gane ba. Wai dan Allah Hubbi, me yasa kake son tozarta na inda za a min dariya? Ya ce ba haka ba ne Hajar, ina dai so in kwatanta adalci. Kin ga idan ban manta ba kwana 4 kika yi kina girki a maimakon kwana 2, ko da a ce kwana 4 kike yi a tsakaninku, a yau ne girkin Jawahir bare kuma kwana 2 kuke yi. Jawahir ta ce di ina jin mantawa ta yi, ka san ba kowace ƙwaƙwalwa ba ce ke jimirin ruƙe abubuwa ba. Ya dube ta cikin kulawa ya ce zai yi wahala ta manta, yau fa ta fita daga nata girkin. Jawahir ta buɗe nata kayan abincin ta zuba suka soma ciyar da juna abinci. Baƙin ciki da takaici sun rufar mata har ta kasa cewa uffam, musamman maganar da Jawahir ta faɗa mata, wai ba kowace ƙwaƙwalwa ce ke juriyar ruƙon abubuwa ba, kenan ta ɗauke ta mahaukaciya ko jaka. Babu abin da kake ji sai ƙarar cokula. Ta yi ƙarfin halin cewa na gode Hubbi da abin da ka yi mani, a yanzu na tabbatar da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, ko a mafarki ban zaci haka daga gare ka ba. Tabbas shi ma ya ƙulli da abin da ta faɗa, sai dai ya danne har ta miƙe tsaye. Sai kuma ta juye cikin gatsali ta ce ɗauko min maganar da muka yi da kai, ai cewa kai sai ka dawo. Ya ce to yi min haƙuri in ƙarasa cin abinci sai in ɗauko miki. Ta ƙara ƙuluwa ta ce sai in yi ta tsayuwa har sai ka ƙarasa cin abinci ko? Baya son tashin hankali sai yasa ya tashi ya nufi ƙuryar ɗakinsa. Minti 2 ya fito da rafar 'yan dubu biyu, 'yan dubu dubu a hannunsa har rafa shida. Ya wari uku ya miƙa mata, ta miƙo hannu ɗaya tamkar za ta anshi mugun abu, ta karɓa a lalace. Bai damu ba ya miƙa ma Jawahir ita ma rafa ukun ta ce di na menene? Ya ce kyauta ce na yi maku, ina fatan za ta faranta ranku. Ta ce sosai ma, sai dai ni bana buƙatar kuɗi. Ina ga ka bar kuɗinka. Wani takaici ya kama Hajar don me zai yi musu kyauta kai ɗaya. Ai ita kaɗai ta tambaye shi kuɗin don ya ja a raina ta shine ya ba su a tare, to ba ta so bari ta maida masa tsiya tsiya ta kunsa. Zuciyarta ta dakatar da ita, a kul kika maida kuɗin nan. Dama ce ta same ki ta mallakar miji a tafin hannunki, idan kuma kika maida to an yi babu ke. Maganar Laila Sanata ce ta dawo mata. Ta watsa kuɗin cikin kwandon kayan abinci ta da ta kawo masa. Me yasa ba za ki karɓi kuɗin ba ko don tsaron larura? Ta ce a'a di, ni gani nake hidimar fa kake yi mana kaɗai ta isa, mun gode. Ya ce to ko dai in ƙaro maki sun yi maki kaɗan. Maganganunsu sun ishi Hajar dan a ganin da cin fuska ne suke yi mata, har ga Allah ba da ita ba suke ba. Ta ɗuri kayanta ta yi gaba. Ita ko Jawahir sai da Lamiɗo ya damo mata wata 200,000 a kan kuɗin, sai da ya nuna mata ɓacin ranta sannan ta karɓa. Washe gari Hajar ta kira Laila Sanata, sai dai ta bugi gurbi domin a yau kwanan Laila 2 a Dubai. Dole ta haƙura har zuwa lokacin da Laila za ta dawo. Kwana 2 Jawahir ta yi tana girki cikin iko, cikin cikon na uku Hajar ta yi nata, sai dai abin ya ɗaure mata kai a yadda ta ga Jawahir tana shirya girki ta kawo, sai dai a yau a yi wacce za a yi don kuwa ba za ta yarda ba. Lokacin da ya fito daga banɗaki ya ganta a tsaye ta riƙe ƙugu cikin ɗaure fuska ta ce, Obi me kake nufi da matarka za ta shigo haƙƙina? Kafin ya buɗe baki ta jiyo muryar Jawahir na ba ta amsa. Ko ɗaya babu shiga haƙƙi. Ina ji dai ke ƙwaƙwalwarki ba ta jimirin riƙon abubuwa. Ni kan kwana 2 ya ishe ni, bana buƙatar handama da babakere akan kwanan wata. Idan har ƙwaƙwalwarki na da jimirin riƙon abubuwa, to ki yi tunani ki hango ki duba kwanaki nawa kina girki. Kuma ni ɗin kwana 2 ne zan yi ko nawa. Idan kuma ne ba za ki iya tunowa ba saboda toshewar ƙwaƙwalwa, ni bari na tuna miki. Kwana 4 kika yi a maimakon kwana 2 da muke yi. A zatona ko in sauya tsarin girki ne, sai kuma gashi tun kwanakin bai zo ba. Ko da yake ba abun mamaki ba ne in aka yi la'akari da irin matsalar taki ƙwaƙwalwar. Don haka sai nan da kwana 2 za ki karɓi girkinki tunda kin maida shi kwana 4. Lamiɗo ya rasa me zai ce musu. Dama hakan mata biyu yake.
Hajar ta ce babu wani canjin da na yi wa girki, yana nan a kwana 2, don haka janye kayan ƙazantarki, idan kuma kika ce yau sai kin kwana a nan to sai kin yi nadama da dana sani. Jawahir ta yi murmushi ta ce zan ko so in ga ƙwarewar ki kan rashin mutunci, don ni na fi son mu gwada ƙashi da ke ko kya kiyaye ni in ya so a yi mutuwar kasko. Gani yayi da gaske suke, in ba shiga tsakani yayi ba za a yi babu daɗi. Ya dube su ya ce ku dakata haka. Hajji ta dube shi ta ce wani irin mu dakata haka? Wallahi ba zan saurara wannan ashawan ba. Tunda har ta nemi in gwada mata rashin mutunci na, to wallahi sai na nuna mata ni da nake jira. Ya ce kin ga Hajar, ba zan yadda kai da mai kai da min ku maida min gida kamar kasuwa ba. Duk ku saurara ku ji, tunda ke kwana 4 kika yi to ita ma ki bari ta yi nata huɗun, idan hakan ko ka maida kwanakin girkin to shikenan, idan kuma kwana 2 za ku yi tsaya shikenan, bana son tashin hankali. Yana faɗar haka ya shige ƙuryar ɗakinsa. Hajar ta yi murmushi tana kallon Jawahir ta ce kin yi nasara a kaina, sai dai ina tsoron ranar da zan saka fatsa a cikin ruwa don ta sha komin wuyanki, wallahi sai kin zama abin tausayi. Ba kuma zan taɓa tausaya maki ba, don haka ki saurari lokacin gamuwar mu ba za ta yi kyau ba. Jawahir ta ce zan so kuwa fatsarki ta jawo maki ni, dan sai kin tabbatarwa kanki fatsarki bala'i ta jawo miki. Kin gani nan ba boka ba malam bare tsubbu da yan bori, amma sai na zame miki wuƙa a maƙoshi wacce idan baki sa'a ba za ta ratsa maƙoshinki, sai kuma na nuna miki kissa tafi magani tasiri. Tun da nake ban taɓa ganin ƙaryar mace irin ki ba, ban kuma taɓa ganin mace ba ƴar ina da maza ba irin ki, ko a labari ba a taɓa kwata mace jarababbiya irin ki ba. Idan da za a ƙyale ki a kullum ku yi ta abu ɗaya sai ka ce karya, ko da yake babu mamaki a jinin ku abu yake. Hajar ta yi murmushin takaici ta ce ki faɗi duk abin da kike so, damar ki ce kuma lokacin ki ne, da sannu za ki faɗo ko mata a nan zan ci gaba da gasa ki yanda raina ya yi min. Don haka ki rubuta ki ajiye, sai kin zamo abin tausayi a gidan nan. Ba ta tsaya sauraron abin da Jawahir za ta faɗa ba, ta fice daga ɗakin. Tawakkaltu alallah, Jawahir ta faɗa ta tura ƙofar ɗakin ta shiga wurin di ɗinta. Yau kwanansa 7 da zuwa karɓar kuɗin. To masha Allah jama'a, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba. Ni Autar Arewa nake cewa ku huta lafiya. Mun gode.